Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar da manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ammi ta kira wayar Bilal ta ji a kashe. Bata damu ba domin ta san zai iya kashe wayar saboda ya samu ya sarara. Ko kila ya dawo cikin natsuwarsa akan lamarin da yake ciki. Ta san haka ne yasa ya son komawa Kano saboda ya kaɗaice shi kaɗai. Ko da bai dawo cewa Ammi bai samu lambar Bilal ba, Ammi ta ce, "Alhaji, dole za a yi haka saboda Bilal yana buƙatar kaɗaici. Mu rabu da shi, mu bashi lokaci, da kanshi zai neme mu." Amma Amina, ya kamata mu ji ya isa lafiya. Banda abin Bilal ai bai kamata ya kashe waya ba. Duk da ya girma, amma akwai sakarci na yarinta a jikinsa. Ami ta dariya tana cewa, wautar ɗan fari kenan, duk yanda suka kai ga wayo sai sun tafka shirme. In ko haka ne, ashe masu wautar 'yan farin suna da yawa, cewar Umma tana dariya tana kallon Alhaji. Me kike nufi ne, Maryama? Yace yana kallon ta kasa kasa yana dariya. Alhaji, gani ne duk mu iyayen nasa 'ya'yan fari ne. A haka kika mai da maganar, cewar Ammi tana dariya. Yi mana, gani ne kuna yi wa ɗana tsiya, Allah dai ya sa lafiyar kenan. Da suka amsa da amin suka ci gaba da tattaunawa. A ranar Zara ta haɗa kayanta ta wuce gidan su Khadija ba tare da ta sanar da su Ammi ba. Sai bayan tafiyar ta ne Sahila ta samu Ammi a ɗaki take gaya mata. Ammi, me yake faruwa ne na ga Zara ta kwashe kayanta ta tafi? Kuma na ji tana waya da ƙawarta Khadija, da alamun gidansu ta tafi. Rabu da ita Sahila, za ta dawo da kanta. Wai nan yaji ta yi mana. Da aka yi mata mai, Ammi? Ita ta sani Sahila, bari min zancenta. Ki shirya, gobe insha Allah za mu shiga kasuwa. Allah ya kai mu, tace ta bar ɗakin Ammi ta wuce cike da tunani iri-iri a zuciyarta, wanda ta gaza samun amsar su. Ammi ta rabka tagumi, tsananin damuwa yana cin zuciyarta. Tabbas tana tausayin 'ya'yanta, tana jin kamar bata kyauta musu ba. Amma hakan shine daidai domin su ne nata kuma tana da ikon juya su. Kaza tana takurin 'ya'yanta ba dan ba ta son su ba, sai dan ta ɗora su a kan hanya. Ita ta yi hakan domin jin daɗin su ne, saboda burinta bai wuce a ce 'ya'yanta sun yi auren farin ciki suna zaune lafiya a gidajensu ba. Ta san a wannan auren ba za su taɓa samun nutsuwa ba saboda Safwan da Suhailat ba sa son su. Shi yasa ta nace sai an sauya auren domin ta ba su farin ciki a ɓoye ba tare da kowa ya fahimci inda ta dosa ba. Ta tabbatar in Bilal ya auri Khadija zai ji daɗi saboda tana yi mashi mugun so, za ta tarairaye shi. Haka ma Zara in Hafiz ta aura za ta yi rayuwar jin daɗi domin yana son ta sosai. Ya fi mutum ya auri wanda ya fi son sa ba wanda shi yake son shi ba. Da wannan hujjar ne ta yarda a sauya auren saboda su Suhailat su ma su yi rayuwar farin ciki da take hango ma 'ya'yanta, domin tabbas ta san suna son junansu sosai. Bayan mako guda har zuwa wannan lokacin, Bilal bai san inda kansa yake ba. Likitoci suna ta ƙoƙarin ganin ya farfaɗo. Baba da ɗansa Habibu suke ta jigilar kula da shi. Tun Habibu yana jin haushi har ya zo ya shiga tausayin halin da Bilal yake ciki. Bilal ya yi mummunan rauni a kansa wanda haka nan sai ya ta jijjiga kansa yana murgina kansa, jini yana fita ta hanci da baki. Lokaci zuwa lokaci yake yin haka. Sai likitocin sun tsaye a kansa tare da bashi taimako. Yanzu ma abin da ya gama yi kenan, likita ya mashi allura. Bayan ya gama ya kalli Bilal ya ce, "Baba, a gaskiya jikinsa ya yi tsanani. Kuma kun ga muna iya ƙoƙarin mu akan ya farfaɗo, amma abin ya ci tura. Ya samu mummunan rauni a ka, wato internal injury, wanda kaga muna buƙatar a yi masa hoto mu gano matsalar. Mu nan ba mu da kayan aikin, dole za mu sauya muku asibiti." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah babu wani abin da za ku yi masa, dole sai mun canja asibitin? Kwarai kuwa, domin yana buƙatar ganin ƙwararren likita wanda yake fannin ƙwaƙwalwa. To ni da bani da ƙarfi, ina ni ina zuwa wannan asibitin da za ku sauya mana? Baba, lafiya tana gaba da komai. Haka nan za ku laluba abin da ke hannunku ku kai shi. Ni zan taimaka muku da motar asibiti da za ta kai shi zuwa asibitin na Shika. Insha Allahu ba za ku kashe kuɗi sosai ba.
To shikenan, Allah ya rufa mana asiri ya bashi lafiya. Na amince mu je, Allah ya mana jagora. Bayan kamar awa 3 suka kammala komai, Baba ya je gida ya roro abin da ya samu. Suka taho shi da ɗansa Habibu zuwa asibiti. Sun samu an sanya Bilal a mota suka shiga, su ma aka wuce da su asibitin. Abba, Ammi, Umma, Suhaila su ne suka sauka a Kaduna. Sun bar Zara a can gida. A gidan su Khadija. Amir kuma da Ami ta kai shi gidan Hajiya Hauwa. Bayan sun isa gidan Dadi sun samu bakin Maiduguri sun hallaro suna ta shirye-shiryen biki. Al'adarsu suka sauka a ɓangaren da aka ware musu. Mama ta wuce da Suhailat ɗakinta mai gyaran jiki ta soma aikinta. Ita dai Suhailat nata ido domin ta gaza gane komai. Ta tambayi su Umma akan rashin zuwan Bilal da Zara, babu wanda ya bata amsa. Bayan sallar Isha'i Safwan tun zuwan su yake ta tambayar Suhailat akan rashin zuwan Bilal da Zara, domin ya yi ta gwada lambar su ba ta shiga, amma amsa ɗaya take bashi, ita ma bata sani ba. Har zuwa lokacin su ma Sami suna ta gwada layin Bilal amma bai shiga ba. A hankali lamarin ya fara damun su. Abba ya kalli Dadi ya ce, ka ga yaron nan Bilal, sati guda kenan muna gwada layinsa baya shiga. Lamarin ya soma damuna wallahi. Ya kamata a kira mutanen Kano mu ji ko lafiya, cewar Dadi yana duban Abba. Nan take Abba ya kira wani ɗan uwansa Sami ya tambaye shi ko Bilal ya zo gunsu. Mutumin ya tabbatar masa da bai zo ba, amma zai bincika asibitin su ya duba shi. Da haka suka yi sallama. Abba ya shaida Dadi yadda suka yi. Suka rufe zancen da Dadi ya kira mama da ta kira Safwan da su Ammi. Minti 5 ga baki ɗaya suka haɗu. Dadi ya soma magana. Mun zauna a nan domin mu tattauna akan batun auren ku. Kamar yadda muka tsara da farko, yanzu lamarin ya sauya saboda wasu kwakwaran dalilai. Safwan, an fasa aurenka da Zara, haka ke ma Suhailat an fasa naki da Bilal. Gaba ɗaya suka ɗago kai suna kallon Dadi cike da mamaki. Dadi ya ci gaba da cewa, ƙwarai kuwa an sauya lamarin auren, shi yasa ba ku ga Bilal da Zara ba. Yanzu kai Safwan kai ne zaka auri Suhailat. Da fatan ba za ku ba mu kunya ba bisa ga sauyin da kuka samu. Nan take wani irin farin ciki ya baibaye zuciyarsu wanda suka kasa ɓoyewa. Murmushi ya sauka kan fuskokinsu tare da sunkuyar da kansa alamar jin kunya. Hakan ya ba iyayen na sanin tabbas suna son juna. Ba su iya cewa komai ba sai sunkuyar da kai da suka yi. Abba ya murmushi ya ce, da fatan ciwo da damuwa ya ƙare, dan da alamu kun yi na'am da wannan sauyin ko? Safwan da sunkuyar da kai yana murmushi wanda har sai da haƙoransa suka bayyana. Suhailat ko ɓoye fuska ta jikin Ami da take kusa da ita. Dadi ya ce, to alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alkhairi, ya sa albarka a cikin wannan auren. Insha Allahu ana ɗaura aure za ku wuce Makka ku yi umara. Na biya muku. Ranar auren kawai muke fatan Allah ya kai mu. Suka amsa da amin. Su mama suka taya Safwan yin godiya ga Dadi. Suka sanya wa auren albarka. Daga haka Safwan suka fito suka bar iyayen nasu suna hira. Shi ne a gaba, Suhailat tana bin shi a baya. Sai da suka sauko falon ƙasa kafin ya juyo ya kalle ta da murmushi fal fuskarsa. Ya matso gab da ita ya furta, "My beloved wife, ina farin ciki da samun ki matsayin matata. Hakika iyayenmu sun yi min kyakkyawan sauyin da ya jima a cikin zuciyata, wanda na kasa furta shi a bayyane. Sai dai na san tuntuni zuciyarki da gangan jikinki sun jima da amincewa da su rayu da ni, amma mun kasa fuskantar junanmu da hakan. Mun bar shi yana neman yi mana illa. Suhailat, son ki halitta ce a cikin jikina, wanda ya daɗe da fara rayuwa a zuciyata. Tabbas da na rasa ki na san da kwanaki kaɗan suka rage min a duniyan nan." Da sauri Suhailat ta ɗago kai tana kallon shi, shi ma ita yake kallo wanda idanuwansa a cike suke da ruwan ƙauna. Ya kanne mata ido ɗaya, nan take ta ji wani iri a jikinta kamar an jona mata shokin. Rintsa ido ce tana ambaton sunan Allah a zuciyarta. Safwan ya matsa gab da ita ya hura mata iskar bakinsa a fuska. A gigice ta buɗe ido sakamakon wani irin sako da ya aika mata. Cikin idonta yake kalla sosai. Ta zuwa matsa baya tana ƙoƙarin yin kuka sakamakon kasa daurewa yanayin da take ciki. Safwan ya ci gaba da bin ta har sai da ta kai ta bango kafin ta tsaya tana mai rawar jiki kamar mai jin zazzaɓi. Ina son ki Suhailat. Ki adana wannan a kundin rayuwarki domin ke ce rayuwata. Ya furta a daidai saitin kunnenta cikin wata irin murya mai daɗin sauraro.
Soyayyar da nake miki Suhailat ba mai tabbatuwa ba ce. Ita dai ba mai faɗuwa ba ce a harshen baki. Ita dai Suhailat tana tsaye ta kasa motsi, wani iri take jin ta, kuma ta kasa furta mishi komai. Yana gama faɗar haka ya wuce ɗakinsa cike da tsantsar farin ciki. Yana shiga ya rufe ƙofa ya je ya tsalle bisa gado, yana wata irin murna wadda ya kasa dannewa. Suhailat kuwa ta kasa motsi sai sauke ajiyar zuciya take yi tare da wani sauyi da take ji. A yau ne ta gazgata tabbas soyayyar Safwan ta jima a zuciyarta wadda ba za ta iya misalta ta ba. Ashe shi ma yana jin yanayin da take ciki, dama ya jima yana so na. Tambayar da ta wa zuciyarta kenan, tana jin zuciyarta tana bugawa kamar za ta fito waje. So kenan da baya sallama, sai dai ya shige ka a lokacin da baka yi zato ba. Ta tabbatar da ta shiga sabuwar duniyar masoya mai wuyar misali. Da ƙyar ta iya daidaita natsuwarta ta wuce ɗaki, tana ƙara hasko lamarin tamkar almara. A ranar sun yi barcin farin ciki wanda suka jima ba su yi shi ba. An kai Bilal asibitin Shika. Dr. Aminu shine wanda likitan Makarfi ya tura su Baba gunsa. Ya sanya aka kai Bilal wani ɗaki, ya sa aka shirya mishi kayan aiki. Sai da ya kammala duba wasu kafin ya sami isa ɗakin. Ya amsa letar yana dubawa. Ya matsa kusa da Bilal, nan take ya ji faduwar gaba, ya kure shi da ido. Mamaki ya gama cika shi don ƙwarai ya gane Bilal, domin suna aiki tare da shi a asibitin Aminu Kano. Dr. Aminu ya ɗauki wayarsa ya kira Dr. Ashir da ke Kano domin ya tabbatar da Bilal ɗin ne. Dr. Ashir yana ɗauka ya kara a kunne suka gaisa. Ya mutumi na Dr. Bilal ko yana gari? Ai ko yana Abuja, ka san aurensa ya kusa. A wannan Asabar ɗin ne, amma dai shekaran jiya da daddare ya kira ni cewar zai shigo Kano a jiya. Sai dai har yau bai zo ba. Na kira wayarsa kuma ba ta shiga. Ok, ashe ya kusa zama ango, in ya dawo ka sanar da ni. Ok, insha Allahu. Suka yi sallama da Tabi ne sauke ajiyar zuciya cike da tashin hankali. Ya ɓoye da Ashir bai gaya masa ba saboda ya fi so sai Bilal ɗin ya farfaɗo kafin ya sanar, don kar a ɗaga family ɗinsa hankali tunda an kusa aurensa. Ya shiga duba shi, ya duba duk abin da ya kamata tare da wasu likitocin su biyu. Daga bisani aka kai shi wani special ɗaki shi kaɗai. Sai a lokacin ne suka ba su Baba damar su shiga ciki. Dr. Aminu ya kalli Baba ya ce, "Baba, yaushe ya samu wannan matsalar?" Baba ya gyara zama ya shiga bashi labarin hatsarin da Bilal ya yi. Dr. Aminu ya girgiza kai tare da ƙara gaskata cewar Bilal ɗin da ya sani ne. Bai sanar da su Baba komai ba, ya nuna cewar shi ya ɗauki nauyin komai har a gama kulawa da shi. Baba ya mishi godiya kamar zai yi kuka don murna, ya yi ta sanya mishi albarka. Gidan biki ya cika da 'yan biki. Suhailat tana shan gyara ta ko'ina, ta ƙara yin kyau da haske domin ta sami gyara na 'yan Maiduguri. Mutanen Kano sun zo yi wa Ammi kara, wanda hakan ne kuma tabbatar musu. Musamman Ammi da hankalinta ya fi na kowa tashi. Dauriya take yi da danna damuwarta. Sun ta gwada layinsa shiru. Ammi haka ta kira Zara ta matsa mata akan ta ɗauko Amir su biyo jirgi su zo Kaduna saboda gaba ɗaya hankalinta ya ƙi kwanciya. A lokacin ta shiga da na sanin sauya auren. Tausayin yaranta ya dame ta sosai. Ta san duk inda Bilal yake ciki yana cikin damuwa. Ta san ya yi haka ne domin ya guje wa damuwar har sai an gama hidimar biki. A ranar Zara ta zo Kaduna, Khadija ta mata rakiya ita ma don a yi komai da ita. Zara duk ta saki jiki amma ba ta cikin walwala, duk ta rame, ba ta cin abincin girki. Ta san ta jarabtu domin soyayyar Safwan ta jima a zuciyarta wanda bata yi zaton za ta yi mata illa haka ba. Ta san abin da ta aikata na kyankyaminsa ne Allah ya hukunta ta a kai. Ta yi kuka da nadama tare da neman yafiyar Allah ko za ta samu sassauci akan halin da take ciki. Safwan tun da ya samu labarin ta zo sai ya daina kwana a gidan gaba ɗaya, don baya son masa haɗu. Suhaila tana ta ƙoƙarin shiga jikin Zara don ta saki jiki da ita. Haka dai aka yi ta hidimar biki, wasu suna farin ciki, wasu kuma suna cikin damuwa. Alhamdulillah, jikin Bilal yana samun sauƙi domin har ya farfaɗo, sai dai ba in ba mm. Har a lokacin kwakwalwarsa ba ta aiki, kuma ya daina wannan jijjiga da zubar jinin da yake yi. In ya farka daga bacci sai dai ya ta kalle-kalle kamar zautacce, ba ci ba sha, komai a kwance yake yi, an sanya mishi ledar fitsari tare da robar hanci, ana ba shi kunu.
Gaba ɗaya rami ya yi haske, kamanninsa da Ammi ya fito sosai. Baba da Habibu suke jigilar kulawa da shi, kuma ba sa nuna gajiyawarsu. Dr. Aminu yana ta ƙoƙarin shi ma har zuwa lokacin bai sanar da kowa zancen Bilal ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.